أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. سيهزم الجمع ويولون الدبر فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. Assalamu alaikum ‘yan uwa, a daidai wannan rana ta Juma'a 20 ga watan Rajab. Hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan 1 2026 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Farko, sunan wannan saƙo namu zuwa ga gwamnatin tarayyar Najeriya shine an yi kusan kai mu makura. Eh, an yi kusan kai mu makura. To, ɓacin ranmu ba zai yi kyau ba. Eh, ɓacin ranmu wallahi ba zai yi kyau ba. Dalili, ɓacin ranmu ɓacin ran Allah ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ittaqu da'awatal mazlumi. Ku ji tsoron addu'an wanda aka zalunce shi, fa innaha tuhmalu alal gamami. Ana ɗaukanta ne akan girgije. A wani ruwayan Allah yana cewa izzati wa jalali la ansurannaka wala ba'daki. Na rantse da girma na da zati na sai na taimake ka wanda aka zalunce ka, ko da bayan zamani ne. Wallahi muna gaya mu gwamnatin Najeriya an yi kusan kai mu makura game da wannan rashin adalci da aka mana, da rainin wayo da rainin hankali. A zo a kama ɗaya daga cikin shehunanmu wanda an sani duk duniya ba wanda ya kai mu zaman lafiya da haƙuri da girmama duk wani na gaba, babu wanda aka mun sai dan zaman lafiya irin mu almajiran sufaye. Amma a zo a kama malamin, bai ci ba bai sha ba, su biya da wani abu na zargi, dan da mu ce zargi kuma zargin ma kan zargi, tunda har yanzu ita gwamnati bata fito karar a gidan jarida ko a me an ce laifinsa kaza ba ne. An ce dai ana zaton wani kuɗi da aka tura masa. Shine Shehu Halifa Shehu Mansani dan Shehu Maulan Musha Abdul Qadir Zaria, wanda duk wani wanda yake Najeriya ya san abin da ake ciki. To wallahi gwamnati, muna gaya miki, tunda muka ɗauko wannan littafi Alƙur'ani, wannan littafi Alƙur'ani, muna tawassuli da wanda ya saukar da wannan Alƙur'ani, wanda baya zalunci. Allah ya faɗa inna Allah la yazlimu misqala zarra, Allah baya zalunci ko da misalin ƙwayan zarra ne. Kuma ya ce wallahu la yuhibbu zalimi, Allah baya son azzalumai. To muna Allah muna roƙonka, muna tawassuli da wannan Alƙur'ani, duk wanda akwai hannunsa a cikin kama wannan bawan Allah don zalunci, don walakanci, don hana iyalansa da mu almajiransu bacci, to Allah muna tawassuli da wannan Alƙur'ani, in dai ba su sake shi cikin gaggawan wannan kwanaki ba, Allah duk wanda da hannunsa, Allah ka karya shi. Idan mulki ne yake ji, Allah ka karya shi komin ƙarfin mulkinsa, ka kawo wanda dai mana alkhairi, dai mana adalci. Idan dukiya ne, Allah ka talauta shi. Idan lafiya ne yake ibansa, Allah ka jarrabe shi da rashin lafiyan da ba ta da iyaka, har sai sun sake wannan ba Allah sai sun tuba. Amma duk wanda ya tuba, to Allah kai mai karɓan tuba ne. Amma in dai ba su tuba ba, Allah muna roƙonka ka gaggauta, ka gaggauta karya duk wanda da hannunsa a cikin wannan har na tsara wannan bawan Allah, ɗaya daga cikin shehunan mu Halifa Shehu Man Sani Shehu Abdul Qadir Zaria. Wannan shine saƙon mu. Amma saƙon mu na gaba kuma da mu cire adadi da yanda da a dinga karanta Alƙur'anin ana juya ta. Wallahi mulkin nan ta kusan zuwa ƙarshe matukan ba a sake shi ba. Muna gaya ma wa gwamnati, dole a sake mana shi, a gaya mana menene yayi, a gaya mana menene in laifi ne a kan shi kotu. Amma a zo a tsare shi ba ci ba sha, a tsare shi kai afwan, babu wani dalili, babu bayani, ba jin muryarsa, ba komai. To Allah mun kawo kuka gare ka, in dai da gangan suka yi wannan abun, Allah ka gaggauta mana sakayya alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sako na biyu tana nan zuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A huku dan uwanku, abokinku Burhanuddin Sheikh Muhammad Al-Amin Malam Gojin Bauchi, Najeriya, nake ce da ku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.